إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan safiya. Yau muna safiyar Juma'a, Juma'a ta babbar rana ko 4 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya nufi haɗuwar wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu alkhairan da ke watan Ramadana. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata. Ya Ubangiji, ka datar da mu wurin fahimtar daidai da kuma faɗin daidai. Darasinmu da ya gabata mun kwana aya ta 253. A yau da yardan Allah Maɗaukakin sarki za mu tashi aya ta 254 a cikin Suratul Baqara. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, Ku ciyar daga abin da muka azarta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, kafin zuwan wata yini, la bai'un fihi, wadda a wannan yini babu wani kasuwanci da zai gudana a tsakanin al'umma, wala khullatun, sannan babu wani ƙawance da abokantaka da dangantaka da zai yi tasiri a wannan yini, wala shafa'a, sannan kuma babu wani ceto ko kuma taimako da wani zai iya yi ma wani a wannan yini na ranar tashin alkiyama. Wal kafiruna hum zalimuna, lallai kafirai su ne waɗanda suke azzalimai, wanda suke ƙetare haddin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce Allahu, Allah mai girma da buwaya, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa cancanta sai shi kaɗai, alhayyu, wanda yake rayayye kuma mai rayarwa, alqayyu, wanda yake tsayayye baya buƙatan taimakon kowa, kuma kowa yana buƙatan taimakonsa don ya tsaya da ƙafansa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya kama Allah subhanahu wata'ala, ballantana ya kai ga yin bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, dukkan abin da ke sammai da abin da ke ƙasa mallakinsa ne subhanahu wata'ala, ikonsa ne, shi ke gudanar da su yadda yake so. Man dhallazi yashfa'u inda, shin wane ne zai yi ceto ko ya yi taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, illa bi idnihi, sai idan ya ba da iko, ya ba da dama, ya ba da izini, sannan ake iya yin haka. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah yana sane da abin da ke gabansu, wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu, babu abin da ya ɓoyi masa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba sa iya kewayewa da sanin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi na ilimi, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so ya sanar da su. Ina fatan mun fahimci wannan. Duk wani abin da zaka sani na ilimi, to ganin daman Allah ne ya sanar da kai wannan ɓangaren na ilimi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, lallai kursiyun Allah Maɗaukakin sarki ta yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Faɗinta da girmanta ta yalwaci sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, sannan kula da su da kiyaye su baya wahal da Allah subhanahu wata'ala, baya gajishe shi, baya jin cewa akwai nauyi da kuma ɗawainiya wurin kula da waɗannan ainihin halittu nasa baki ɗaya. Wa huwa al-aliyyu, Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake maɗaukaki, al-azim, kuma wanda yake mai girma. Allah ya mana taimako. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana kiran muminai da su ba da dukiyansu domin taimaka ma addinin Allah Maɗaukakin sarki da kuma taimaka ma al'umma waɗanda suke da buƙatan taimako. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azarta ku da shi. Malamai suka ce haka Qur'ani yake usulubi ko da yaushe, cikin abin da aka ciyar, saboda tausayi na musulunci da kuma rahama. Ba taba cewa ka kwaso dukiyanka gaba ɗaya ka bayar ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sai dai ciki sai a ce ka ɓalli wani abu ka bayar, saboda wani ya amfana, addinin Allah ya ɗaukaka. Don haka ka ciri abin da ya sawwaka cikin dukiyarka ka bayar kafin zuwan wani yini. Malamai suka ce wannan umarni ana magana ne akan zakka wadda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta, wadda zakka yana shiga cikin dukiya, yana shiga cikin dabbobi, yana shiga cikin kayan abinci da sauran makamantan wannan. Da haka waɗannan su ne wadda wannan aya take nufi, kuma shi ne abin da al'imam Hassan al-Basri ya faɗa akan wannan aya. Sa'id bin Jubair ya ce wannan aya ta ƙunshi zakka na wajibi da kuma sadaka na tatawwu'i. Sawa'un bayar wanda za ka yi na wajibi ne, to wannan ayan ta ƙunsa anfiqu mimma razaqnakum.
Ko kuma sadaka na yau da kullum wanda za ka bayar don taimaka ma addini ko kuma taimaka ma wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutane masu buƙatan taimako, duka ainihin wannan aya ta ɗauka. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Allah ya ce min qabli an ya'tiya yawmun, kafin zuwan wani yini, la bai'un fihi, wanda ba a ciniki a wannan yini din. Wannan shine yini na ranar tashin alkiyama, domin wannan yini ba a wani ciniki. A nan ciniki ba wai sai ainihin ka ba da kuɗi a baka kaya ba, saboda faɗin ma'anan kasuwanci bai takaita akan ka ba da kuɗi a baka kaya ba. Hatta musayan kaya shi ma yana ɗaya daga cikin ciniki. Saboda haka a ranar tashin alkiyama ba a musaya tsakanin al'umma. Ba wani mutum wanda zai iya cewa ai ina da wadatan aikin alkhairi, bari in ɗiba cikin aikin alkhairi na in ƙara maka, kai kuma ka ɗan rago cikin laifinka ka ƙara mu. Ba wanda zai iya wannan ranar tashin alkiyama. Na fatan fahimci wannan. Kowa ta kansa yake yi, nafsi nafsi. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idin. Kowa ta kansa yake yi, kowa so yake kawai ya ga wai menene sakamakon aikinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka a ranan babu wani cinikayya da zai shiga tsakanin al'umma, wala khullatun, sannan babu wani ainihin ƙauna ko kuma soyayya ko dangantaka. Domin alkhulla khalisul mawadda shine ƙauna wadda yake na musamman, ma'khudhun min at-takhallul. Mala ya ce an ciro shi ne daga kalman takhallul, takhallul al-asrar bayna sadiqain, shine neman sanin me ke tsakanin abokai guda biyu, ka shiga tsakaninsu. Za ga cewa sukan rufe su hana ko, to wannan rufewan ranar tashi alkiyama babu shi. Ba wani wanda zai ɓoye wani abin da ke tsakanin shi da wani, a'a, ba zai yiwu ba. Ranar tashi alkiyama yawma tubulas sara'ir. Saboda haka ba wani batu na yan uwantaka, abokantaka, dangantaka da sauran makamantan wannan, duka a ranar ba za su yi tasiri ba. Wala shafa'a, sannan kuma babu ainihin ceto, ba wani wanda zai zo ya ce bari ya ceci wani, sai idan Allah madaukakin sarki ya yarda kuma ya bashi izini, kamar yadda za mu ji a ayan gaba. Allah ya shiryatar da mu. Wal kafiruna hum zalimun. Allah ya ce lallai kafirai su ne azzalimai. Ma'ana lallai kafirai waɗanda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki su ne suka zalunci kansu, suka samu kansu a mummunan hali ranar tashin alkiyama. Saboda az-zulmu abin da yake nufi shine wad'u shay fi ghairi mawdi'i, ka sanya abu a ba inda ya dace da shi ba. Da haka sun ɗauki bauta sun jingina shi ga wanda bai dace su bautata mishi ba. Da haka ranar tashi alkiyama za su yi nadama, su yi kuka na irin wannan hali da suka samu kansu a ciki. Allah ya mana taimako. Daga nan sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan ita ce ayatul kursi ko? Ayar da tafi kowace aya girma a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda ya tabbata a hadithin Ubayyu bin Ka'ab. Kusa cikin sahabbai Ubayyu shine sayyidul qurra, shine shugaba a cikin sahabbai na makaranta Alkur'ani mai girma. Ina ga dai ko garin nan ne aka ce kai ne shugaban makaranta Alkur'ani, ai ka samu daraja. Ballantana cikin sahabbai, ga su Abubakar, ga su Umar, ga su Abdullahi dan Abbas, ga su dan Mas'udin, ga su Jabir, waɗanda suka haɗa Ƙur'ani gaba ɗaya a kansu. Amma Allah ya ce, maza Allah ya ce wanda ya fi kowa ƙwarewa da sanin Alƙur'ani shine Ubayyu ɗan Ka'ab. Mun fahimci wannan? Saboda haka Ubayyu ɗan Ka'ab gangaren ne a cikin Alƙur'ani mai girma, ya kai matuƙa wurin sanin Alƙur'ani. Shi yasa su ne suka yi aikin zama wurin rubuta Alƙur'ani mai girma a zamanin Uthman ɗan Affan, lokacin da aka buƙaci su zauna su tantance shi. Allah ya mana taimako. Da haka Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa ce min, ya Abal Munzir, ya ce ya kai baban Munzir, a tadari ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Cikin Ƙur'ani da ka haddace, shin ka san wace aya ce tafi kowace girma cikin ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya? Qala qultu, sai Ubayyu ya ce sai na ce, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne suka fi sani ya Rasulullahi. Qala ya ibn al-Munzir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Sai manzo Allah ya sake maimaita mishi karo na biyu, ya ƙara jaddada mishi, shin ka san wannan ayar kuwa wadda ka haddace kuma ita ta kowace girma? Da ya fahimci cewa manzon Allah yana son ya faɗa ne, qala qultu, a lokacin sai na ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai na ce ai ayatul kursi ne ya Rasulullah, wannan aya da ake kira da ta fara da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sa hannunsa a ƙirjin Ubay bin Ka'ab ya ce Allah ya ƙara maka faɗin sanin Alƙur'ani. Kun ga aiko ya more da wannan addu'a. Da haka sai annabi ya masa wannan addu'a. Kun ga ɗazun da ya tambaye shi sai ya ce bai sani ba, Allah da manzansa su ne suka sani, saboda yana son ya samu ƙarin ilimi. Amma da ya fahimci lalle yana so annabi ya faɗa ne, tunda ya fahimci ya sani, sai a lokacin sai ya faɗi. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma ita ayatul kursiyu malamai suna cewa ta ƙunshi sunayen Allah subhanahu wata'ala mabambanta da yanayi mabambanta har guda 18 a cikinta ita kaɗai. Da haka babban aya kenan cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma ita ce ayar da ta fi kowace tasiri. Girma ba ta fuskan yawan haruffa ko kuma ainihin yawan kalmomi ba, a'a, girma a wurin daraja. Ina fatan mun fahimci wannan. Malamai suka ce shi yasa Suratul Baqara ta samu wannan miza ɗin. Suratul Baqara ta ƙunshi ayoyi mafiya yawa na Alƙur'ani, sannan kuma ta ƙunshi ayar da ta fi kowace girma a cikin Alƙur'ani, sannan kuma ta ƙunshi ayar da ta fi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani mai girma. Da haka Suratul Baqara tana da ainihin wannan tasiri da Al-Imam Ibn Kathirin a cikin tafsirinsa yake cewa wannan ayatul kursi ta zo da jumla guda 10 a cikinta, kowace mustaƙilla, ba a yi amfani da waw wurin atafin wannan jumla da wancan ba. Ya ce wani usulubi ne na zance da wahala ka same shi a wani zance in ba a cikin wannan ainihin ayar ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka ayatul kursi aya ce mai girma, mai daraja, mai kima, kuma aya ce wacce take mana amfani ƙwarai da gaske, domin ayatul kursi ana karanta ta a wurare daban-daban. Daga ciki aya ce wadda ake azkar da shi da ita safiya da yammaci. Ana karanta ta da safe kuma ana karanta ta da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadithin Abi Huraira, lokacin da annabi ya bashi tsaron kayan zakka, sai ya wayi gari sai ya ga an ɗan ɗiba wannan kayan zakka. A'a, sai je gaya wa annabi cewa ni na ga sai in kulle wuri, amma sai in zo in ga an ɗiba, ni ban san wanda yake ɗiba. Ce to ka dai daɗa sa ido. Yana nan sai wata rana ya ce kai, bari dai in kwana a ɗakin nan in ga wai wa ke shigowa ya ɗiba wannan kayan. Shikenan yana cikin bacci da daddare sai ya ji alamun motsi, yana farkawa sai ya ga wani abu yana shigowa ta jikin katanga ba ta ƙofa ba. Kila mun fahimci wannan. Kaga inda kai ne sai me? Sai gudu. Mun fahimci wannan ne. To kaga abu na ratsowa ta jikin katanga, ai gudu za ka yi. Shi ko da ya ga wannan abin ya zo sai ya tsaya ya tsira masa ido, sai ga ya je yana ɗiban wannan dabinan zakkan da aka tara. Shi kuma sai ya je a hankali a hankali ya cimma inda yake, sai ya sa hannu sai ya cafke shi, sai ya ce kai ne dama kake mana sata ko? To gashi yau Allah ya kama mun kai, kuma yau sai na kai ka wurin mai kayan nan, sai na kai ka wurin manzon Allah. Kun fahimci wannan? Sai ce don Allah ka yi min haƙuri, ka tausaya mu, ka ɗaga mun ƙafa. Yunwa da wahala ya sa muke zuwa muke ɗiban wannan, ba mu da abin da za mu ci. Saboda haka ka yafe mun, ka ƙyale ni, ba zan sake dawowa ba. Ya ce ka tabbatar ba ka dawo? Ya ce to tafi. Sai ya tafi. Sai ya bi ta inda ya biyo, sai ya tafi. Shagargari da gari ya waye sai Abu Huraira ya je gaya wa Annabi, kaji kaji kaji. Sai ya ce ai zai dawo, tunda ya riga ya saba, zai sake dawowa. Zuwa can da dare yayi, Abu Huraira sai ya ƙara shiri, ya ce bari in sake kwana an gani. Wannan mutumin duk yanda ya dinga lallaba ni yake mun magiya, zai sake dawo, tun daga Annabi ya ce zai dawo. Dare na yi ko sai gashi ya sake bullowa ta inda ya bullo. Yana zuwa shi ma ya sake kama shi a karo na biyu. Shine sai ya ce masa, kai ya muka yi da kai jiya? Sai ce ai matsala ce har yanzu bata warware ba. Saboda haka yau na zo in ɗan samu ɗan kaɗan ne, ba da yawa ba. Yau mun fahimci wannan da yau. Yau ya ce to ka je ka nema wurin mai shi mana. Suka tattake wuri, ya dinga roƙon shi ya ƙyale shi. Ya ce to zan ƙyale ka, amma kar ka sake dawowa na ƙarshe. Ya ce na yadda. Ya sake shi ya tafi. Kun fahimci wannan? Gari ya waye ya gaya wa manzon Allah, kaji kaji yadda muka yi da wannan mutumin naka. Sai ya ce a ai zai ƙara dawowa. Yau ai zai ƙara dawowa. Zuwa can da dare yayi sai ya sake shiri, ya ce yau kam in na kama shi ba zan sake shi ba. Yana zuwa lokacin zuwan shi kawai sai gashi ya sake shigowa ta inda ya saba shigowa. Ya je yana cikin wannan ɗiban dabino kawai sai ya je ya cafke shi. Sai ya ce yau ba abin da zai raba ni da kai sai na kai ka wurin manzon Allah. Ba abin da za ka gaya mai in ƙyale ka. Sai ya ce kai, ba na sanar da kai wani abin da in na gaya maka zai maka amfani ba, kuma shi ne zai hana ni ma shigowa nan wurin. Sai ce menene? Ya ce in ka zo kwanciya, ya ce ka karanta Ayatul Kursi. Ya ce in ka karanta Ayatul Kursi a inda ka shiga ka kwanta, Allah zai kare ka, babu wani shaiɗanin aljanin da zai shigo. Ya ce wannan shine abin da zan baka, ni kuma sai ka sake ni, wannan ɗan dabinan da na ɗiba in tafi da shi. Ina ba ta mun fahimci wannan. Ya ce to shi kenan, tunda ka bani wannan ilimin na yadda zan ƙyale ka. Sai ya sake shi sai ya tafi. Gari na wayewa sai Annabi ya ce ya labarin mutumin ka? Ya ce ai ya sake dawowa kamar yadda ka faɗa. Kaji kaji abin da ya ce. Ya ce in za a kwanta a karanta Ayatul Kursi za a samu kariya daga sharrin shaiɗan. Sai manzo Allah ya ce sadaqaka, lalle ya gaya maka gaskiya. Wa huwa kadhub, duk da dai maƙaryaci ne shi, a baya ta maka ƙarya, amma yau kam gaskiya ya gaya maka. Shine Abu Huraira shagargari kwana na huɗu sai ya shiga wurin ya karanta Ayatul Kursi ya kwanta yana jiran zuwan shi, sai ko ya kasa zuwa. Ba dan ya karanta ba zai dawo ko ba zai dawo ba? Zai dawo. Da haka Ayatul Kursi tana da tasiri wurin kariya daga sharrin shaiɗanan aljanu. Allah ya kare mu daga sharrin su. Saboda kakka yadda ka kwanta bacci ba tare da ka karanta Ayatul Kursi ba. In ka karanta Ayatul Kursi a lokacin da ka kwanta bacci, Allah zai turo mai tsare ka tun daga kwanciyanka har tashinka. Wannan shine ka'ida. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka zo kwanciya bacci ka karanta Ayatul Kursi. Allah ya ba mu iko. Sannan safiya da yammaci yana cikin azkaru sabah wal masa ko ka karanta Ayatul Kursi. Sannan bayan kowace sallah na farilla, Annabi ya ce matukan kana karanta Ayatul Kursi a bayan kowace sallah, ce to ba abin da zai hana ka samun gidan aljanna sai mutuwa. Duk ran da ka mutu kana wannan aikin, to za ka samu kanka a gidan aljanna cikin sauƙi. Saboda haka Ayatul Kursi tana da amfani da fa'idoji masu yawan gaske. Kowa sai ya ƙoƙari ya riƙe ya kuma haddace alkhairan da wannan ainihin sura ko in ce aya take da shi, saboda ya zamto cewa yana amfani da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce Allahu, Allah mai girma da buwaya, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa cancanta sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani wanda ake bautata ma in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, lallai wannan bauta bai dace da shi ba. Sai Allah ya ce alhayyu, rayayye. Mala ya ce ismun min asma'ihi alhusna, wannan yana cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki masu ainihin kyawu, yusamma bihi, wanda ake kiran Allah Maɗaukakin sarki da shi. Wa yuqalu, ana cewa innahu ismullahi al'azam, Lalle wannan yana cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki mafiya girma, mafiya daraja. Yasa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana yana zaune a masallaci, sai ya ji wani sahabi yana karanta sunayen Allah, yana addu'a a cikin sallarsa. Sai Annabi ya maza ya miƙe, ya ce masa, "Sal tu'ta, sal tu'ta, sal tu'ta." Ya ce, "Faɗi bukatanka, Allah zai baka. Faɗi abin da kake so, Allah zai baka." Sahabbai suka yi mamaki, Annabi yana kishingide, wani na sallah yana addu'an shi, kawai ya tashi yana ce mishi, "Sal tu'ta." Da ya gama ya sallama, sai ya ce, "Kai, ka san sunayen da kai amfani da sunan addu'anka ko cikin sunayen Allah?" Sai ce, "Ai ban sani ba ya Rasulullah." Ya ce, "Ka jawo manyan sunaye wadda ba a kiransu a faɗi buƙata Allah bai amsa ba. In dai ka ambace su, ka kawo bukatanka, to shikenan, magana ya kare. Allah madaukakin sarki zai biya maka bukatanka. Shi yasa ka ji na tashi ina cewa ka faɗi bukatanka, Allah zai biya maka. Ka faɗi bukatanka, Allah zai biya maka." Sai sahabbai suka ce, "Wani suna ne ya amfani da shi, ya Rasulullah?" Sai Annabi ya gaya musu cewa Alhayyul Qayyum. Ina fata mun fahimci wannan. Dan haka su ne sunaye waɗanda suke masu girma, masu daraja cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Allah mai girma da buwaya ya mana taimako. Alhayyu, Allah madaukakin sarki shine rayayye, wadda kuma kowa yana ainihin dogara gare shi ne wurin rayuwa. Wakiliya sumiya nafsahu hayyan, malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya kira kansa da rayayye li sarfihi al-umur masarifiha, saboda Allah shi ke gudanar da al'amura yadda yake so, wa taqdirihi al-ashya maqadiruha, sannan Allah shi ke kaddara da tsara abubuwan da suke gudana. Safiya ta zo, dare ta zo, waɗannan canje-canje duka Allah madaukakin sarki shi ke gudanar da su. Rayuwanka, ka girma, ka kai matakin samartaka, ka kai matakin dattijantaka, ka zama tsoho, ka zo kuma Allah ya karɓi ranka. Duk waɗannan tatawuratin Allah subhanahu wata'ala shi ke kula da su. Da haka Allah madaukakin sarki shine ainihin alhayyu. Wa qala Qatada: alhayyu alladhi la yamutu. Qatada ya ce shine rayayyen da babu lokacin da zai mutu. Shi yasa kullu shay'in halikun illa wajha. Kowa akwai lokacin da zai mutu, sai Allah subhanahu wata'ala shine kadai za a samu lokacin da ba zai ainihin mutu ba. Sannan Allah yana cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mala ya ce al murad bil hayy al baqi, abinda ake nufi da al hayy shine wanda zai wanzu ya dawwama, babu ranar ainihin tafiyarsa. Al qayyum min qama, ya ce kalma al qayyum kuma tsayayye, daga qama ne, ai alqa'imu bi tadbir ma khalaqa. Allah shine mai tsayuwa wurin kula da abinda ya ainihin halitta. Wa qala al-Hasan: ma'anahu al-qa'im ala kulli nafsin bima kasabat. Allah madaukakin sarki yana kula da duk wata rai dangane da abinda take aikatawa, hatta yujaziha bi amaliha, har ya kai lokacin da zai mata hukunci da abin da ta aikata. Allah mai girma da buwaya yana sane da duk abin da ake aikatawa, kuma Allah mai girma da buwaya yana kula da abubuwan da kowa yake gudanarwa. Allah ya mana taimako. Mala ya ce wa aslu qayyum qayyum, asalin kalman qayyum ya zo ne daga kalman qayyum. Qayyum, idan aka sa qaf sai ya bi sukun, sannan waw bi dhamma, sannan waw bi sukun a gaba, sannan a ƙarshe sai a samu mim. Yace ijtama'atil waw wal ya, an samu haɗuwan wawun da ya'un a ciki, wa sabaqat ihdahuma bis sukun, ɗayan su ta riga zuwa kuma da ɗauri, fakana yakunu quman, shine sai aka juya shi zuwa ainihin qayyum. Fa udghimatil ula fi thaniya, sai aka yi idghamin na farko a cikin na biyu din, ba'da an qullibatil waw al ya, bayan an juyar da waw ya koma ainihin ya. Wannan shine yadda tasrifi ko kuma wani ɓangare na tasrifin kalman yake. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun, lallai Gyangyaɗi baya kama Allah maɗaukakin sarki, wala nau, ballantana bacci ya ɗauki Allah mai girma da buwaya. Me ake nufi da sina, gyangyaɗi? Annu'as shine ainihin lokacin da mutum bacci ya fara kama shi a farkon al'amari. Wan nu'as ma kana min al'ain, shi gyangyaɗi a ido yake. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan min alqalb, shi kuma bacci a zuciya yake. Shi yasa in kana gyangyaɗi, duk maganan da ake yi kana iya ji. Kila kun fahimci wannan. Kana jin abin da ake faɗa, amma gyangyaɗi na janka. Amma da zaran ka yi bacci, to zuciyanka ta riga ta rabu da kai. To a lokacin ba za ka iya sanin me ake yi ba. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Saboda idan ka riga kai bacci, to zuciyarka da ranka ya riga ya tafi kenan, sai lokacin da Allah madaukakin sarki ya so. Fa yursilul lati qada alaiha al-mautu ila ajalin musamma, sai a jinkirta ma wadda ba kaddara mata mutuwa ba zuwa wani lokaci nan gaba, sannan sai a karɓi ranta. Saboda haka idan mutum ya bacci, to tunanin shi da komai nashi yana rabuwa da shi, ya zamto cewa bai san abin da yake yi ba. To Allah madaukakin sarki, saboda shi ke jujjuya al'amura na sammai da kasai, bai dace a ce wannan sifan yana da ita ba. Don haka la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Allah madaukakin sarki bacci ba ta kama shi. Shi yasa ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inna Allah la yanamu, lalle Allah mai girma da buwaya baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanam. Zai yi ceto a wurin Allah madaukakin sarki in Allah bai ba da izini ba. Ina fata mun fahimci wannan. Ba wanda zai iya yin wannan. Yasa malamai suka ce idan ka lura da ayoyin ceto, abinda suke nuna maka gaba ɗaya ceto yana hannun Allah madaukakin sarki. Duk wanda yake cewa shi zai iya yin ceto, ba fa zai iya yin ceto ba sai in Allah ya ga dama. Shine abinda ayan take karantar da mu. Sai Allah ya ga dama ya zaɓe shi ya yi ceto. Sannan in ma ya zaɓe shi ya yi ceto, to shi zai gaya masa waɗanda zai ceta. Ba shi ne zai zo da list ɗin shi tun daga duniya a cikin aljihu ya ce na zo da list ɗina ga waɗanda nake son in ceta ba. A'a, Allah zai baka ceto sannan kuma ya baka waɗanda za ka ceta. Ina fatan fahimci wannan. Allah ya mana taimako. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce lillahi shafa'atu jami'a. Gaba ɗaya al'amarin ceto yana komawa hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma wani matsala da na sha faɗi dangane da ceto, duk mutumin da yake son a cece shi, me yasa kake kai kanka baya? Kila kun fahimci wannan. Kai fatan kai ma Allah ya baka me ceton. Kamar yanzu ba kana cewa ne Allah ka ba wani dukiya a duniya in rinka zuwa gidan shi ina cin abinci. Waye zai wannan addu'a? Eh, babu. In ka tashi me kake roƙo? Allah ya baka ko? To me yasa a lahira ba za ka roƙi kai Allah ya baka ceton ba? Sai ka roƙi wani shi ya samu ceton, kai ka bi ta ƙarƙashin shi ka samu. Kai ka fatan kai ma a samu ne ta ƙarƙashin ka, ba wai kai ka je kana nema a wurin wani ba. Kila kun fahimci wannan. Shi yasa idan ka bi ayoyin Qur'ani da hadisai, ba inda aka ce ka nema ceto a wurin wani. Babu. Saboda wannan nau'i ne na kaskanci. Kuma Allah madaukakin sarki bai son bawa mumini ya zama kaskantacce, ainihin tozartacce. Saboda haka kowa ya dage da aikin alkhairi dan ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala, har Allah mai girma da buwaya ya ainihin bashi ceto. Ya Allah ka ba mu ceton mutanen kirki. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sanin abin da ke gabansu da abin da ke bayansu, abin da suka aikata a duniya da kuma sakamakonsa a ranar tashin alkiyama. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Lallai ba sa iya kewayewa da wani abu na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala illa bima sha'a, sai abinda Allah madaukakin sarki ya so su sani, to sannan suke sani. Duk abin da ka sani na ilimi, wallahi idan ka kwatanta da ilimin Allah ba komai ba ne. Ku kalli Annabi Musa alaihi salam. Kun ga Allah ya bashi at-Taura ko? Wa katabna lahu fiha min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Duk bayanin da ya kamata a samu a Taura an samu. Sannan Annabi Musa yana magana da Allah kai tsaye.
Amma wata rana sai aka yi masa tambaya, shin akwai wanda ya kai ka ilimi yanzu? Shi a sanin shi shine annabi, da haka shi ya fi kowa ilimi tunda yana magana da Allah, kuma littafin Attaura ta hannun shi ta zo. Sai ce anya babu. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya ce a gaya maka akwai wanda ya fi ka ilimi a cikin mutane. Saboda haka sai kai taka tsantsan, kana jin ka fi kowa sani. Daga ran da kake jin ka fi kowa sani, ko da sanin ka ne za a yi aiki, to a lokacin ka zama jahili. Kila kun fahimci wannan. Duk lokacin da kake da ilimi, to so kake a haɗu da saura, a haɗa nasu ilimin ya haɗu wuri guda, sai a yi aiki da abin da ya fi dacewa. Da haka nan da nan mala'ika ya zo ya gaya mishi cewa ko wanda ya fi ka ilimi. Sai Annabi Musa ya ce to ya Ubangiji, ina son in haɗu da wannan mutumin in sami iliminsa. Daga nan sai aka tura shi wurin Annabi Khidir ya je ya samo ilimi a wurinsa. Tun daga tafiyan yake shan wahala har suka haɗu. Yana zuwa ya shimfiɗa masa dokoki. Malamai suka ce lokacin da Allah zai bashi ilimi a Turi Sinin, duk wannan wahalan bai sha ba, ko ba haka ba ne? Amma yanzu gashi zai samu ilimi a wurin Khidir, amma yana zuwa sai ya fara shimfiɗa masa doka. Da yana sallama ya ce, a ina nake jin sallama a wannan yanki, ashe ana yin sallama? Ya ce wa ke mun sallama ne? Bayan ya amsa sallama ya ce Musa ne. Ya ce Musa ɗan Imrana, annabin Banu Isra'ila. Kaga shi kanshi annabin Musa, Khidir ɗin ya san shi, shi kuma bai san Khidir ɗin ba. Kaga wannan ya nuna mishi yana da ilimin da shi bai da shi. Sai ce eh lallai ni ne. Sai ce don bismillah. Ya ce me kake so? Ya ce ina son bi ka ne in samu ilimi. Ya ce anya ba za ka iya. Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce lalle ba ni ina son bi ka in samu ilimi. Ya ce za ka iya, za ka jure dokokin da zan shimfiɗa maka? Ya ce eh. Ya ce to mu je. Suka kama hanya suna tafiya. Suna zuwa sai suka shiga cikin jirgi. Suna shiga cikin jirgi, mahallin shahidin da nake so in kawo mana, sai wani tsuntsu ya zo ya sauka a bakin jirgin, sai ya sa baki ya tsatsaki ruwa, ya ɗaga kan shi ya sha, ya ƙara ya yi sau uku, sai ya girgiza jikin sai ya tashi. Sai Annabi Khidir sai ya kalli Annabi Musa, sai ya ce ka ga ruwan nan da tsuntsun nan ya sha? Sai ya ce, da ilimina da iliminka da ilimin kowa a duniya, in za ka kwatanta da ilimin Allah, bai fi ruwan nan da tsuntsun nan ya sha daga wannan tekun ba. Tekun shine ilimin Allah, ruwan da wannan tsuntsun ya sha shine ilimin da aka ba duk wani mutum da ke duniya tun daga farko har ƙarshe. Duk wani technology da ake jin ana da su, ana da wani bincike, ana da wani, duk bai fi wannan makwalnar ruwan da wannan ya sha ba. Yasa sai ka je aljanna za ka ga technology. Duk wannan abin da kake gani za ka ga wasan yara ne. Kila kun fahimci wannan. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Allah ya datar da mu hanya madaidaiciya. Dan haka ilimin Allah madaukakin sarki yana da faɗi. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah ya ce inda dukkanin itatuwan duniya za a feke su a mai da su alƙalami, dukkanin tekuna da ake da su a bayan ƙasa su zama tawada, idan ana tsomawa ana rubuta kalmomin Allah Maɗaukakin sarki, tawadan zai ƙare, alƙalamin zai ƙare, zancen Allah kuma bai ƙare ba. Saboda haka wannan shine faɗin ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Sai abin da Allah ya so ka sani shine za ka sani. Daga nan sai Allah ya ce
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Na bari mu kare shi wancan ayan, mun dan tsallake wasu a kursiyyu samawati wal ard ko? Sannan kursiyun Allah madaukakin sarki faɗin sa ya yalwaci sammai da kasai. Ya tabbata a hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa daga doran ƙasa Zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500. Sannan kaurin sama ta ɗaya shi ma tafiyan shekara 500. Da haka daga ƙasa kafin ka hau doron sama ta ɗaya sai kai tafiyan shekara 1000. Wannan shine faɗin da ke tsakaninsu. Hakanan tazaran da ke sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu 500, kaurinta ma 500. Haka lissafin ya ci gaba da tafiya har zuwa sama ta bakwai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce sama ta bakwai zuwa kursiyun Allah Maɗaukakin sarki, ya ce shi ma tafiyan shekara 500. Ya ce daga kursiyun Allah zuwa inda al'arshen Allah yake, shi ma tafiyan shekara 500. Sannan manzo Allah yake cewa ita kursiyu na Allah Maɗaukakin sarki, idan ka tattaro sama da ƙasa gaba ɗaya ka saka a cikin kursi, zai zama kamar ka ɗauki ƙwai ne ka saka a cikin faranti. Duk girman sama da kake gani da faɗin ƙasa guda bakwan duka, in aka tattara su aka sa su a kursiyun Allah, to kamar an aje kwai ne a cikin faranti ko an aje zobe a cikin faranti. Kaga bai tara komi ba ko? Kuma kursiyun Allah nan ne mawdu'u qadamaihi, inda Allah madaukakin sarki yake aje kafafuwansa. Sannan al'arshi kuma shi ma idan ka ɗauki sammai da ƙasai da kursiyu ka sa su a gefen al'arshi, zai zama kamar ka aje kwai ne a cikin akan dutse. Kamar ka aje kwai akan dutse. Yanzu a ce an aje kwai a madarka, ci je ka ɗauko, an baka aiki ko ba baka ba? Haka kai kana nan ɗan tsigigi da kai kana jin ka isa. Me ka isa? Wanda ya isa shine wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kajin manyan halittunsa. Shi yasa ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibril, sai yake tambayan shi, shin a cikin halittun Allah akwai wanda ya kai ka girma? Ya ce a sosai kuwa. Ya ce ga hamalatul arsh, ya ce mala'ikun da ke riƙe da al'arshi su takwas, ya ce ai sun ninninka ni girma fiye da yadda kake tsammani. Ya ce shi kuma al'arshin ya fi su girma. Ba wai suna riƙe da shi ne don suna da ƙarfin da za su riƙe shi ba, a'a, suna riƙe da shi ne don ta'abbudan, Allah Maɗaukakin sarki ya bautar da su da wannan aikin. Saboda haka mafi girman halittar Allah subhanahu wa ta'ala shine al'arshinsa subhanahu wa ta'ala. Da haka wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma. Sannan duk girman wannan halittar, kula da su baya wahal da Allah subhanahu wa ta'ala, baya jin wani gajiya da nauyi wurin kula da waɗannan al'amura. Kai ko nan gidanka kawai sai a hankali, ko ba haka ba ne? Sai ka je, kai kun dame ni, tashi ku bani wuri. Yawa, hidima yayi mun yawa. Kaga ya kana kokawa da nauyin da ke kanka. Amma duk faɗin waɗannan al'amura Allah subhanahu wa ta'ala baya jin wani nauyi, baya jin wani gajiya, baya jin wani wahala wurin gudanar da su. Wa huwa al-aliyyul azim. Allah madaukakin sarki shine al-ali, wanda yake maɗaukaki, al-azim kuma mai girma. La ikraha fid din. Allah ya ce babu tirsashi a cikin addini. Qad tabayyana rushdu min al-ghay. Haƙiƙa gaskiya ta bayyana daga ainihin barna ko kuma ƙarya. Kun gane menene addini na gaskiya, kuma kun gane wacce ce ba ta gaskiya ba. Wa man yakfur bit taghuti, duk wanda ya kafirce ma wani Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Haƙiƙa yayi riko da igiya wacce take mai ƙarfin gaske, lan fisama laha, babu yadda za a yi wannan igiya ta kubuce daga hannunsa ko kuma ta tsinke. Wallahu sami'un alim. Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma masani. Malamai suka ce wannan aya la ikraha fid din yana nufin ba a tirsasa ma wani wanda ba musulmi ba ka sa shi dole ya shiga addinin musulunci. Shine ma'anar la ikraha fid din. Duk da wasu sukan kawo shi su ce la ikraha fid din, kar ka matsa min sai na yi addini. A'a, addini dole kai. In dai kai musulmi ne, dole ka yi sallah. Kana da dukiya, dole ka ba da zakka. Kana da halin zuwa aikin hajji, dole ka tafi. Kana da duk waɗannan hukunce-hukunce na musulunci wajibi ne ka yi su matukan kai musulmi. Amma wanda ba musulmi ba, dan ƙila ka samu wani dama a kansa, ba a ce ka ce mishi dole ya shiga addinin musulunci. Da haka ba a tirsasa wa mutane Wurin shiga addini, me ake so shine ku yi ƙoƙarin bayyana musu yadda addini yake. Shi yasa sahabbai sai suka ɗauki wannan usulobi. Duk lokacin da suka je jihadi, sai su samo mutanen da ba musulmi ba, sai su zo da su garin Madina, sai su ajiye su, sai su koyar da su mahasinul Islam, kyawawan ɗabi'u na musulunci. Sai ga cewa su karke kuma sai su sallame su, su kuma sai su kasa tafiya. Kila kun fahimci wannan. Sai su kasa tafiya, sai su ce a bari su yi zaman su kawai. Sai ga sun musulunta kuma sun zama mutanen kirki. Kun ga ai sun musuluntar da su ne ba da ƙarfi ba, da hikima da dubara suka yi amfani wurin ainihin musuluntar da su. Allah ya shiryatar da mu. Mai Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa man yakfur bi taghut, wanda ya kafirce ma dagut. Dagut shine duk abin da yake bautata masa wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ya yarda da wannan bauta, to shi ake nufi da dagut. To kowa ana sai kauce ma bautan wani Allah, mutum ya tsaya ga bautan Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Wa yu'min billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Yayi riko da igiya mai ƙarfi, wadda wannan igiyan da ya riko da ita ba za ta taɓa tsinkewa. Shi yasa kadaita Allah, tauhidi na gaskiya shine babban jigon guzuri da za ka yi wa Allah subhanahu wata'ala ya zamto ka sami kyakkyawan sakamako ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani dangane da halin da kuke ciki. Sai Allah ya ce Allahu waliyul ladina.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala waliyul ladina amanu, shine mai jibintan al'amarin waɗanda suke da imani. Muminai, Allah bai girma da buwaya shi ke ɗaukan takalifin kula da al'amuransu. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah yana fidda su daga dubbai zuwa ga haske. Walladina kafaru, su kuma kafirai, awliya'uhum at-taghut. Waliyansu wanda suke kula da al'amuransu su ne ɗagutu, ma'ana waɗanda suke bautatawa kuma bayan Allah. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, suna raba su da haske na addini zuwa ga duhu na shirka da kafirci da kuma sabon Allah subhanahu wata'ala. Ula'ika ashabun nar, irin waɗannan su ne 'yan gidan wuta ranar tashin alkiyama. Hum fiha khalidun, za su dawwama a gidan wuta har abada idan sun samu kansu a ciki. Allah shi kare. Wannan ke nuna cewa duk mumini na ƙwarai to ana son ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki ne, domin Allah shine mai kula da al'amuran mumini. Matukan ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, to wallahi zaka sha mamakin taimakon da Allah zai maka a rayuwarka. Da haka Allahu waliyul ladina amanu. Kar ka yadda ka dogara ga wani Allah. Kar ka yadda a ce za a baka wani abin da zai baka sa'a. Wallahi ba wani abin da zai baka sa'a. Inda wannan abin zai ba da sa'a, shi da ya baka sa'an da ya fi ka sa'a. Ko ba haka ba ne? Shi ya baka sa'a ya karɓi yan kudinka. Inda da gaske ne wannan abin zai ba da sa'a, da ba zai tsaya karɓan yan kudinka ba. Zai je kawai ya nemo abin da kai ma za ka nemo. Wannan ya nuna cewa kawai ƙarya ce. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan da waɗannan. Su ne masu raba mutane da addinin Allah. Su ne masu raba mutane da tauhidi. Mutane su koma su dogara gare su, sai abin da suka shimfida, suka tsara, suka nuna maka. Musamman a irin wannan lokaci sai ga cewa mutane duk sun ainihin kiɗime, an koma kawai ba abin da yake sai bari a je wurin wane, bari a je wurin shehi wane, bari a je wurin malami wane, bari a je wurin boka wane da sauran makamantan waɗanda. Sai ga ɓanna ya yawaita a cikin al'umma. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. In mun dogara ga Allah, Allah zai kare mu kuma zai taimake mu kuma zai biya mana dukkan bukatunmu.
Duk abin da kake nema, in Allah ya taimake ka iyayenka suna da rai, to wallahi Allah ya maka baiwa babba. Ka kyautata ma iyayenka, suna maka addu'a. Ka daina ganin kaman ka raina wannan kalman da suke faɗi, Allah ya saka da alheri, ko? Ko ba haka iyayenmu suke cewa an kai musu abu ba? Wallahi alkhairi ne mai yawan gaske. Saboda sun yi amfani da kalman alheri, Allah ya saka maka da alkhairi. Saboda dukkan wani abin da zaka samu mai kyau ya shiga ƙarƙashin wani. Sai ga Allah na ta buɗa maka ta inda baka tsammani. Da haka duk inda kake da tsofaffi a kusa da kai, to lalle ka kula da su matukan kulawa, ka ji da su matukan ji, ka biya musu bukatunsu gwargwadon abin da Allah ya baka iko. Wallahi zaka ga buɗi a rayuwanka. Wannan yana cikin abin da ya kamata mu riƙe. Sannan daga cikin abin da zai ba mu mafita cikin duk abin da ya dame mu akwai addu'o'i, ya jama'a musulmi. Farkon tafsiri ya mun faɗi muhimmancin addu'a, musamman a watan Ramadan. Yanzu a yau kuma mun je falala na Alhayyul Qayyum, ko? Ka je ka riƙe waɗannan addu'o'i. Duk abin da ka tasa a gaba ka roƙi Allah madaukakin sarki. Zaka sha mamakin sakamakon da zaka samu a wurin Allah mai girma da buwaya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Saboda zuwan lokaci, insha Allah mu za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi gafarta. Insha Allah za a kewaya neman taimako kamar yadda aka saba, da fatan Allah ya ba mu ikon taimakawa. Na idan mutum zai yi addu'a da Ismullahi al'azam, ya ya kamata ya yi? Akwai uslubi da ya zo a hadithi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna ma al'umma yadda ya kamata su rinka yin wannan addu'a ɗin da sunayen Allah mai madaukakin sarki da kuma waɗannan kalmomi a ciki. Daga ciki akwai Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi'a samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikrami ya hayyul qayyum. Daga nan sai mutum ya faɗi dukkanin bukatunsa. Wannan na farko ke. Sannan akwai wancan Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan idan ka samu littafin Hisnul Muslim duka ya zo da wannan. Idan duk baka iya ba, da Hausa ne za ka yi addu'a, to ka yi amfani da kalmar Alhayyul Qayyum. Duk abinda ka faɗa na buƙata, ya Allah ina buƙata, ina roƙonka ka biya min buƙata na kaza da kaza da kaza, sai ka ce ya Hayyul Qayyum. Ina fata mun fahimci wannan. Ya Hayyul Qayyum, sai ka rinka faɗi shi a haka. Duk addu'ar da kai sai ka rinka biyo bayansa da ya Hayyul Qayyum. To insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki zai amsa maka bukatanka, kuma za ka samu ainihin biyan buƙata a wurinsa. Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatun mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaga da kuma usulubin da sahabbai suke amfani da shi sun kamo mutane daga wajen yaƙi, wajen koya musu tarbiyya da abubuwa. To a ƙarƙashin wannan ayan ina son malam ya ƙara jawo hankalin especially wanda suke mu'amala ba da musulmai ba. Za ga attitude mu towards them gaskiya is very poor, inda mutane suke suna ganin mutum ba musulmi ba, ko makaranta ya ɗauko wajen aiki, za ga ana musu ba daidai ba. Wani yana ganin kamar mutum to an ƙara jawo hankalin mutane akan haƙƙin wanda ba musulmi ba akan mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan bawan Allah ya yi tsokaci akan yadda sahabbai suke ƙoƙarin kyautata ma waɗanda ba musulmai ba don su shiga addinin musulunci. Wannan yana da kyau. Ya ce yanzu wannan ɗabi'an ya rabu da musulmi gaba ɗaya. Za ka samu musulmi suna mu'amala ko a makaranta ko wurin aiki ko na makamantin wannan, amma ba su damuwa da su fito da ɗabi'u kyawawa na musulunci wadda wani zai gani har ya sha'awar shiga addinin musulunci. Kuma lalle maganar shi gaskiya ne. Muna da wannan raunin a tare da mu, muna da wannan sakacin a tare da mu tsakani da Allah. To saboda haka gaskiya mu gyara. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai kafin ya musulunta ɗan ta'adda ne, ya rinka kashe sahabbai da daman gaske. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina yakan tura matasa 'yan hizba suna kewaye gari suna ganin abin da ke gudana.
Kawai wata rana sai suka gan shi a gefen garin Madina. Kawai suka ce, "Ah, wannan ba ɗan ta'addan nan ba ne?" Aka ce ai shi ne. A kawai sai suka canko shi. Kun ga ba za su kamo shi ba. Kawai fikihunsu ne ba su kawai su kamo shi. Kawai sai suka kamo shi cak, suka taho da shi. Suna zuwa garin Madina, Mazala na gida, sai suka ɗaure shi a cikin masallaci. Da yake masallaci Annabi akwai ginshiƙai na dabino ɗin nan, sai suka ɗaure shi a ɗaya daga ciki. Suna ɗaure shi zuwa can, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito sallah, ya yi da sallah, sai aka gaya mishi cewa ai ɗazu an yi karo da wani kuma an kamo shi, ga yi can a cikin masallaci an ɗaure shi. Sai Annabi ya je wurinsa, sai ya kalle shi, ce, "Ikon Allah, yau wani kai ne a hannunmu." Ya ce, "Me kake tsammanin zan maka?" Ya ce, "To, in dai ka kashe ni ba kai zalunci ba, don ni ma ne muku banna, na kashe mutanen ku iya kashewa. In kuma ka ƙyale ni, dama ka saba, za a yi maka laifi ka ƙyale mutum." Kun ga su kansu sun san wannan kyakkyawan ɗabi'a. Sai Annabi ya dube shi, sai ya ce, "Ku rage mishi ɗaurin da kuka yi, ku sassauta, don ɗaurin ya yi tsanani." Ya ce, "Ku nemo dabino da madara ku ba shi sha." Na ba don fahimta abinda Annabi ya ce kenan, a neman dabino, a neman madara a ba shi sha. Sai ya tafi. Haka aka ci gaba da kula da wannan mutumi a ɗaure, ana ba shi dabino da madara yana sha. Kullum sai Annabi ya zo ya ce, "Ah, wane kenan, yau ga ka a hannunmu, me kake tsammanin zan maka?" Sai ya sake maimaita wancan magana, "In ka kashe ni, wallahi ba kai laifi ba, dan ne muku banna. Amma in ka ƙyale ni, shikenan, ai dama kai mai tausayi ne, kai mai kyalewa ne." Sai bayan kwana 3 da Annabi ya zo ya ce, "Ku bashi madara, ku bashi dabino." Bayan ya gama ci, yana zuwa sai ya ce, "Ku kwance shi." Aka kwance shi. Sai ya ce mishi, "Tafi gida, na sallame ka." Gida kun bayyana. Ya waiga, ya waiga, ya ga wai an sallame shi. Ya ce, "Ka tafi, na sallame ka, je ka kawai." Shikenan wannan mutum ya kama hanya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har ya fita garin Madina, har ya fita wurin waɗanda suka kamo shi, masu tsaron gari. Ya ga ba wanda ya ce mai komai. Har ya nisa, sai ya samu wani wuri, sai ya wanka, sai kawai ya sake dawowa. Yana dawowa sai ya shigo masallaci, ce, "Ina manzan Allah?" Aka ce ya shiga gida. Ya ce, "A kira mai shi." Sai wani ya ce, "A kai ne za ka sa a kira shi? Ka jira shi." Ya ce, "Ku kira mai shi." Sai gaddama ya hautsi ne a cikin masallaci. Sai Annabi ya ji motsi, sai ya fito. Sai ce, "Me ke faruwa ne?" Suka ce, "Wannan mutumin ne ya zo ya ce wa a kira ka." Sai ce, "To me yasa ba ku kira ni ba? Kun san abin da yake tafe da shi?" Ya ce, "Matso, bawan Allah." Ya matso ya zauna gaban Annabi. Sai ce, "Me ke tafe da kai?" Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah." Abin da ya kawo shi kawai kenan yanzu. Ya zo ne ya musulunta, ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kuna ganin ƙarfin takobi ne ya sa shi? Kyakkyawan ɗabi'a ne ya gani wanda manzo Allah ya nuna. Da haka irin waɗannan mu rinka tuna su, muna koyi da su a duk inda muke mu'amalar mu da waɗanda suke ba musulmi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara kamar yadda ya faɗa. Wani lokaci za ga a wasu wurare ba a bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa ya samu dama kawai zai yi abin da yake ba daidai ba. To ta ina za a gane mahasinul Islam, kyawawan karantarwa na addinin musulunci? Sai mu mun ɗabbaka. In mu mun ɗabbaka shine saura za su gani har su yi sha'awa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa da kuma taimake mu. Na'am.
Mun ji a matsayin
Kursiyun Allah nan ne inda Allah yake ajiye kafafuwansa. To al'arshin Allah fa, shi kuma Allah ne yake daidaita. Haka Allah ya ba mu labari, ko ba haka ba? Ya ce khalaqa samawati wal ardi thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arsh. Ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah ya daidaita a bisa al'arshi. Irin waɗannan su ne sifofi na Allah maɗaukakin sarki wadda babu wanda ya san haƙiƙaninsu. Shi dai ya ba da labarin daidaituwansa akan al'arshi. Ya sa Imam Malik ya ce karka tambaye yaya ya daidaita, domin wannan tambaya ne na wuce gona da iri, domin ba wanda ya gani ballantana ya sifanta maka yadda ya daidaita.
Kila kun fahimci wannan. Saboda haka Allah ya ce ya daidaita kan al'arshi, sai ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ma kansa da shi. Haka nan wurin aje kafan ma, wasu su ce, a to Allah yana da kafa wani iri, a ba gani ba, dan bai nuna. Ko manzo Allah da ya je magana da Allah madaukakin sarki a saman bakwai, ba irin na Annabi Musa ba. Shi Annabi Musa ya ƙasa nan yake magana, shi ko sai da ya je saman bakwai suka yi magana da Allah. Sai na Aisha ta ce, wai shin da ka je kai magana da Allah ka gan shi? Sai ya ce, ina, nurun, haske kawai na gani. Ya ce saboda shi Allah hijabu nur, abin da ya kare Allah ba a iya ganinsa, haske ne. Inda Allah maɗaukakin sarki zai fito da wannan hasken, da duk abin da ya ga wannan hasken zai ƙone saboda ƙarfin hasken. Saboda haka shi ma da ya je bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. A ganin Allah sai an shiga aljanna, nan ne za a ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ba za a iya sifanta wani abu na sifofinsa ba, sai dai abin da muka ji ya faɗa a Ƙur'ani da abin da Annabi ya faɗa a hadithi, su ne za mu tabbatar da su. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan zama, ka gafarta mana, ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, ka yafe mana duk abin da muka yi ba daidai ba. Ya Allah, ka tausaya ma rayuwarmu. Ya Allah, ka samu hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka shiryar da zuri'armu. Ya Allah, ka shiryar da al'ummarmu. Ya Allah, ka shiryar da shugabanninmu. Ya Allah, muna roƙonka, abin da ya damu wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana. Dukkanin masu tada fitina a wannan ƙasa, ya Ubangiji, ka san su. Idan shiryayyu ne, Allah ka shiryatar da su. In ba shiryayyu ba ne, ya Ubangiji, ka nesanta mu da su. Ya Allah, ka kare mu daga sharrinsu. Ya Allah, ka kare dukkan al'umman musulmi daga sharrinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mu magabatanmu baki ɗaya. Allah ka sanya suna kyakkyawan matsayi. Allah ka sanya kabarinsu ya zama dausayin aljanna. Ka raba su da azaban wuta a cikin kabari. Ka raba su da azaban wuta ranar tashin alkiyama. In namu ta zo, ya Ubangiji Allah, ka sa mu cika da imani. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. اللهم اجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى أعمالنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي مثوانا ومصيرنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.